Littafin Girman Zalmalulu kashi na 22. Haka Yusuf ya ci gaba da karawa Bestie Three gwatso, yana mata gwatso sosai maishi, sai da ya yi mata babu daɗi. Daga bisani ya fara sassauta mata, ya ce, "Bestie Three, ya aka yi, ya labari ne, me yake faruwa ne 'yan mata?" Ta ce, "Wallahi abun dai ba a cewa komai, wai mahaukaci ya shi kashi." Ya ce, "Abun ba daɗi. To yanzu ya labari, in ci gaba ne ko kuma in ɗaga ki?" Sai ido fa ta kasa cewa komai, sannan ta kasa yin motsi, in ban da kallon shi da take yi, ba abun da take ƙara yi. Ita kuma wai idan aka bar ta fa tana kallon mamaki ne, wai yau an samu wani ɗa namiji a rayuwanta da har wai ya iya ƙure mata, har tana neman agaji, kawai dai magana ne bata yi ba. Tana mamaki, wai anya ita ne kuwa? To, ta jima a haka tana mamaki. Yusuf kuma yana ta jiranta akan ta amsa masa kan ya ci gaba ne ko kuwa ya ɗaga ta. Amma duba da ya ga ta yi shiru ba ta magana, kawai sai kallon shi kawai da take yi. Shi ya ɗauka kawai tana masa kallon mamaki ne ko a'a ya dai, shi dai bai fahimci nufinta ba. Ya ce, "To shi kenan Bestie, tun da dai kin kasa yi mini magana, ya kamata na ci gaba da abin da nake yi." Haka ko aka yi. Ya ci gaba da abin da yake yi. Wani salo ya ɗauka wanda shi kansa bai san ya iya wannan salon ba, kawai saboda shauƙin da yake tare da shi, shauƙin ɗin ya wuce misali, shauƙin ɗin ya wuce lissafi. Kawai sai ya ji to fa ya kamata ya canja mata style, duba da yadda ya ga tana ta faman wani ƙara narkewa a ƙasan ɗin, saboda ya mata baki ya kai nawa akan yana cewa, "Bestie Three, Bestie Three, ya labari, na ɗaga ki ne?" Amma ina, ta ƙi. Ba abun da take ƙara masa illa kawai ta ƙura masa na mujiya tana kallonsa. Shi kuma bakinta ya haɗa da nashi. Ya ci gaba da tsotson bakinta, yana tsotsa kamar wanda ya samu minti ko in ce milikos. Haka yake tsotson bakin Bestie Three. Ita kuma gaba ɗaya wani hawaye ne yake ɗan ƙara gangaro mata a idanunta saboda irin wahalar da take sha a hannun Yusuf. Shi kuma ina, da ya kalla tana kuka ya ce, "Ya dai lafiya? Me yake faruwa Bestie Three kike kuka?" Ta ce, "Ka ɗaga ni, ka ɗaga ni, wallahi ka ɗaga ni." Ya ce, "Okay. To ai sai yanzu ji bayani ai. To ko ke fa? Ai bayani zaki. Amma kin yi shiru, ina zan gane cewa na fi ƙarfinki?" Ta ce, "Na ji ka ɗaga ni, amma wallahi ka shina ka ci bashi ne. Wallahi na gaya ma ka ci bashi ne. Yanzu in ba ma lalacewa irin namu ba, yanzu a ce wai kaman kai ɗin nan a ce ka bani wahala, sannan ka ba Bestie Two wahala. Haba mu biyu fa 'yan mata da mu tantsan tantsan da mu, a ce wai namiji ɗaya ya ba mu wahala. Gaskiya wannan abun kunya ne a gare mu. Amma ka shina wallahi ka ci bashi. Saboda babu yadda za a yi mu barka gaskiya. Dole kai ma sai mun sa ka da ƙafanka ka gudu. Dole sai mun sumar da kai kamar yadda ka sumar min da 'yar uwata. Dole kai ma mu ƙure ka." Ya ce, "To shi kenan, ni dai babu fariya a bakina, amma dai gaskiya zai wahala a ce an samu wata ƴa mace a duniyar Allah nan wanda har za ta ƙure mini, saboda Allah ya hore mini abubuwa guda uku zuwa huɗu wanda ba kowane ɗa namiji ba ne yake da shi." Ta ce, "Me haka?" Ya ce, "Bestie Three kenan. Kin gani na farko ina da juriya." Ta ce, "Uhum." Sannan na biyu ina da ƙaton zalmalulu, kin gan shi gamgam yake. Ta ce, "Uhum." Ya ce, "Ga kauri, ga tsayi, ga kuma ƙoƙari. To kin ga wannan abun da nake da shi ɗin, Kin ga shi sa duk wacce na haike mata dole ta ji babu daɗi, dole ta ji babu suga, dole ta ji tana buƙatan agaji. Ke ma na san kina buƙatan agajin na shiyasa na ɗaga ki. Amma ki shina duk sanda kika dawo hannuna fa, tunda na ji bakinki ya buɗu baki daddara ba, na rantse miki sai kin daina motsi ke ma, Allah sai kin suma. Ta ce, Yusuf kenan. Ai na gaya maka na siya kayan haɗi kawai dai ban je na sha ba ne, shi saka na zo empty ne kuma ban zata abun da zai faru ba kenan. Shi saka na zo, amma ina baka tabbacin cewa ka jirayi haɗuwar mu na gaba. Dole sai ka biya bashin abun da kai yanzu. Yusuf ya ce babu komai, ai da kin zo yanzu ma ai na biya bashin ai. Ta ce kai ma ka san yanzu ina da uzuri shi saka baran zo yanzu ba. Amma ka shina na dai faɗa maka, ni kam ma ina ƴar uwata ce. Tana can tana kwance a falo ai ina ga ta farfaɗo yanzu. Mu je mu duba ta. Zuwa suka yi suka duba Bestie One. Suka ganta tana falo. Ya ce ya dai Bestie na kalle ki haka? Ta ce ke dai ki bari kawai. Wallahi na gaya miki wannan Yusuf ɗin ne gaba ɗaya ya yi mini wani aiki wanda ni kaina ban san a wani hali nake ciki ba. Wallahi kawai ni dai na san lokacin da yake min sukuwa a kaina. Na san lokacin da yake min gwatso, amma daga bisani na ji idona na wani rurrufewa. Wallahi shine dai ban farka ba sai yanzu da in tashi na kalle ni haka. Kuma na tabbatar da cewa dai akwai abin da ya faru, amma gaba ɗaya na kasa tuno da abin da ya faru gaba ɗaya. Kawai dai na tuno ɗan iya abun nan tuno ne kawai shine na san cewa an kawo ni asibiti, an zo, oh sorry, an kawo min likita ta zo ta sa min ruwa, sannan ruwan ya ƙare ta fita da dai sauransu. Shine kawai. To ni gaskiya ina ga bayan wannan babu abun da na riƙe. Bestie 3 ta ce gaskiya ne wannan gayen ɗin wallahi ya ci bashi, amma ba komai. Yanzu mu je mu sallame shi, mu za mu wuce. Ta ce to har za mu tafi? Eh to gara mu tafi, gara mu tafi ai in ba haka ba wallahi in muka tsaya wannan kashe mu zai yi. Bestie 2 ta ce haba dan Allah, yanzu saboda tsabar lalacewa irin namu namiji ɗaya ya kore mu, wallahi mu koma kansa. Wallahi mu koma kansa, in ji Bestie 2 kenan, wallahi mu koma. Kina ga ke da ya sumar da ke, ni ma fa suman na kusa yi, saboda wallahi kayan aikin shi akwai kauri ga tsayi. Kada mu je fa duka mu haɗa mai sumar da mu. Gara mu tafi mu bari mu je mu ƙara shiri mu dawo. Kin san an ce ja da baya ba tsoro ba ne, shirin faɗa ne. To gara mu je mu dawo saboda kada a zo kuma wani abu ya faru. Allah ko ƙawata. Wallahi kuwa, saboda kin ga idan ya sumar da mu fa wallahi ba ƙaramin record ya samu a kanmu ba. To gaskiya ne dai ƙawata, da kin zo mun koma ke dai mu tafi kawai babu damuwa. Ta ce to shikenan ba komai mu tafi. Haka kuwa suka zo suka sallame suka ce to Yusuf mu za mu wuce. Ya ce a za ku wuce? Suka ce wallahi za mu wuce. To ba komai, na gode sosai. Amma ya kamata ai kafin ku tafi mu ɗan ji ɗumin jikin junanmu ai ko kafin ku tafi. Bestie 2 ta ce a'a, ka nan daga jin ɗumin jiki ka zo ka ɓage da babban abu. Gara dai kawai mu barshi a kawai mu maka sallama mu wuce. A'a haba da Allah, nan fa kan hanya ne. Ta ya za a yi na yi muku wannan abun? Ai kuma kun san abun da ba zai yiwu ba kenan. Suka ce time da za ka mana ka shina ne? Ai ba ka shina ba. Kai da in ka kama mutum ba ka son sake shi, ka dinga ba shi wahala kenan, kana lukukuta mishi lahirin jikinsa. Ka kama nan ka tsotsi nan ka taɓa nan ka abun nan na nan. Shi sa gaskiya gara kawai a bari dai sai mun je mun dawo tukunna. Suka ce gaskiya ne. Tunda dai haka kuka ce babu damuwa, ba matsala. Na haƙura. Amma gaskiya ba don na so ba. Kawai dan dai kun sare, amma wallahi ba don na so ba. Suka ce kana ta cikon baki mun sare, mun sare, mun sare. Mun san me ka sha kafin ka neme mu?
Ai ya kamata mu ma mu je mu shirin mu ai kafin nan. Ya ce okay, to na ba ku dama ku je ku shirin naku ɗin, sai ku zo mu ƙara fafata ko? Wannan kenan. Amma saboda tsabar jaraba irin na Yusuf, sai da ya kamo Bestie 3 ya matse ta a jikinsa, ya haɗa bakinsu waje ɗaya, ya ci gaba da faman tsotson bakin Bestie 3. Ita kuma Bestie 2 ta sake baki kawai zangenge tana jira ya gama da ‘yar uwar nata su wuce. Amma shi kuma ƙin gamawa ya yi da wuri saboda shi sai ya musu abin da yake da buƙata kafin nan ya sake su. Duk da dai ya san yanzu inda suka cikan nan ba lallai ba ne su ba shi ƙasansu ya shiga. Amma dai ya yi alƙawari sai ya mammore su tukunna, ya ji ɗumin jikinsu kafin nan ya ƙyale su su tafi. Haka kuma aka yi, sai da ya gama more Bestie 3 sosai, iya moran da ya kamata ya yi mata. Daga bisani ya sake ta, ta zauna kan kujera tana mai da lumfashinta. Ya kama Bestie 2 ma ya matse ta sosai a jikin kujera, ya hau kanta ma ya ci gaba da faman wasa da dukiyar fulaninta. Yana matsawa, yana matsawa son ransa, ya matsa nan, ya matsa nan. Haka ya ci gaba da faman matsa mata dukiyar fulaninta yadda yake da buƙata. Gaskiya ya matse mata dukiyar fulaninta sosai yadda yake buƙata. Daga bisani ya fara sassauta mata ya ce, ya dai Bestie 2, ko dai za mu ƙara turmi ɗaya ne? Ta ce, don Allah ni dai ka bari, wallahi muna sauri za mu wuce ne gaskiya saboda akwai abun da muke so mu yi. Ya ce, to shi kenan, na ji, na bar ku ku tafi, sai yaushe kenan? Ta ce, gaskiya zai kai ko nan da kwana 3 zuwa 4 hakan nan kafin nan mun gama abubuwan da za mu yi, don yanzu so muke mu je mu yi abin da ya kamata. Ya ce, kai Bestie 2, ke dai wallahi kin bi halin Bestie 3, amma ke ban san ki da haka ba wallahi. Ta ce, ba haka ba ne, kawai dai yanayi ne dai ya kawo haka, amma ba damuwa, in Allah ya yarda idan muka gama dai za mu neme ka ai, tunda kowa na da lamban kowa, ai da sauƙi ai. To shi kenan, amma dai ba don na so ba gaskiya, saboda dai kawai dai kin ce ba zai yiwu ba ne. A'a, ba damuwa, Allah kai kam. Ita kuma Bestie 3 tana zaune kawai tana fama mai da lumfashi saboda gaba ɗaya ya gama ba ta wahala yadda. Shi kenan, ba komai, sai an jima. Ta yunƙura kenan za ta miƙe, ya dawo da ita ya zaunar da ita, hannunsa ya ɗan tura a ƙasanta, tana faman bubbuge hannunsa, amma sai da ya samu ya tura hannunsa a ƙasanta. Ah! Ah! Yusuf! Ah! Ai ƙanƙamo shi ta yi, ta matse kansa a jikin dukiyar fulaninta, ta riƙe gamgam saboda ya riƙe mata asalin bestin ɗin. Ya riƙe mata asalin ƙasan nata saboda ba za ta iya taɓuka komai ba in ba sake ta yayi ba. Shi kuma ƙara zura hannunsa ya yi a ƙasanta. Ah! Ah! Nishi kawai ta kama yi saboda gaba ɗaya ta kasa yin komai, ba za ta iya yin komai ba inda ya riƙe mata nan. Ah! Ah! Can ita kuma Bestie 3 ta taso ta ce, don Allah Yusuf ka bar ta mu tafi mana, kai kam me yasa kake haka ne? Yanzu haka kake so in ka kira mu mu ƙara mu dawo? Irin wannan naciyar naka da kake yi. Don Allah ka bar ta mu tafi, don Allah ka bar ta mu tafi. Shi kenan na ji, yanzu ko zan bar ta. Ƙara tusa hannunsa ya yi ta ƙara ƙanƙame sa. Ah!
Sannan ya sake ta. Yana sake ta kuwa, ita kuma Bestie Three bata ankara ba, sai ji ta ya jawo ta, ya matse ta sosai. Ita ma bata ankare ba, hannun shi ta ji ita ma a ƙasanta. Ta fara buɗe baki kawai. Ina ba daman hana shi, babu daman hana shi, babu laka a jikinta saboda gaba ɗaya jikinta ya mutu, ya kashe mata jiki saboda ya saka hannunsa a inda bata yi tsammanin zai saka hannunsa ba. Kawai sai buɗe baki kawai tana ta wani "Ah, ah, Yusuf, ah." Allah sarki. Duka duka ni ma naku Ɗan Bello a nan zan dakata. Mu haɗu a littafi namu na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode. Sannan kuma ina farin cikin sanar da ku cewa na buɗe sabon group na littafi, ga mai buƙata sai ya magana domin a saka shi. Na gode sosai. Sai kuma maganin sanyi na mata. Ya kamata iyayenmu mata ku kula da gyaran jiki saboda inganta zaman aurenku don Allah. Saboda kin san namiji fa yana da wani abu. Muddin da ya zo shiganki ya ji ki ba daɗi. A me ba daɗi? Zai zo sa miki sandan girmansa amma zai ji ki babu daɗi hakan nan. Kina jin zafi, shi ma yana jin zafi. Sannan da ki ga ƙasanki yana tsatsagewa, a fari, a fidda farin ruwa yake yi, a'a gashi nan ne makamancin haka. Yayin mu'amala na aure babu daɗi, to duka wannan illar sanyi ne. Muddin kika saya magani kina amfani da shi kuma shi ma mijinki yana sha, dukan ku biyu sanyi zai mutu. Za ki yi ruwa, ki yi ni'ima. A koda yaushe mijinki ya zo saduwa da ke, zai ji kawai kamar yau aka kawo ki daɗi kawai. Za ki ji yana sambatu yana cewa "A wance kaza kaza kaza, wance waye ya mutu ya dawo, me me da ce ai ta mallake shi ne." Wallahi ba mallaka, kawai iya gyaran kai ne hajiya ta, da kuma harkan ƙamshin jiki da kuma biyayyan aure. Wallahi zaki na gaya miki maganan nan, ɗaki ce Ɗan Bello ya gaya mini. Ga mai neman ƙarin bayani kuma ga namba na kamar haka: 070 36 080 130. Na gode sosai, sai na ji ku masoya Taskar Ɗan Bello.